أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau zan gabatar mana da haɗin da yake mai da tsohuwar mace yarinya, kuma wanda yake sa tsamurarra mara jiki, tsila, ramamma, ta samu ta yi kumari, ta yi jiki, wanda yake tayar da komaɗa da bayyana zahirin bambanci da Allah ya yi na halitta tsakanin ɗa mace da ƴa, wato tsakanin ƴa mace da ɗa namiji. Wannan haɗi kuma wani abin sha'awa da burgewa zai fito ne gaba ɗaya daga abubuwan da muke ci na abinciccika, wato sinadaran abinciccika. Na haka a hannu guda zai yi aiki a matsayin magani, zai yi aiki a matsayin abinci. Allah ya datar da mu. Abu na farko da za a nema domin farfaɗo da jikin da ya ainihin wato zugwanye, na farko ana buƙatar a samu ɗanyar shinkafa. Bayan an samo ɗanyar shinkafa, sai a samu alkama a yi garinta, shinkafar ma a yi garinta. A samu garin riɗi, wanda a Larabce muke kira simsim, kamar haka ma Turanci suke kiransa. Sai kuma garin fenugreek, wato garin hulba, shi ma a samo garinsa. Sai a samu ayaba, a busar da ita, a daka ta, a samu garinta ita. To bayan waɗannan abubuwa an haɗa su, za a haɗa garukan nasu wuri guda, sai a nemo wato ruwan aya, sai a rinƙa amfani da shi a matsayin abin da za a yi damu da shi. Don haka sai a sa wancan garukan a dama kunu da shi. In an dama kunu da shi, shine mutum zai rinƙa sha safe da yamma a matsayin magani. Da izinin Allah wannan zai tayar da komaɗan macen da ta ɗan saki, zai ba da ƙiba ga wacce take ramamma, zai kuma ainihin wato bambanta halitta ta mace da namiji kamar yadda Allah a tsarin halittar Allah ya bambanta su. Kada ku manta ku yi subscribing na wannan page na Al-Irham TV, ku yi liking, ku kuma yi share, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyinmu idan mun tura. Na gode.